Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci. Kuma idan dai kuna biye da mu, mun tsaya ne a inda muke bayani akan waɗannan yara kyawawa masu shekaru iri ɗaya, waɗanda yake dawwamammu ne cikin aljanna, ba su tsufa, masu yi wa 'yan aljanna hidima, suna kekkewayawa akan 'yan aljanna da abubuwan da 'yan aljanna suke buƙata, waɗanda kuma waɗannan yara saboda kyawunsu da ganinsu da za ka yi su burge ka, da kuma irin kayayyaki da suke jikinsu na ado kala daban-daban masu faranta rai, masu kyautata idanu. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu labarinsu inda muka tsaya akan wannan bayani, to yanzu za mu ɗora ne akan abin da ya shafi su waɗannan yaran, wani bayani da malamai suka yi a kansu. Wasu malamai, musamman masu tafsiri, suke cewa waɗannan yara ya tufu alaihim wildanun mukhalladun, waɗanda suke yawo akan 'yan aljanna suna musu hidindimu, suke cewa wato yara ne waɗanda iyayensu ko kuma suka rasu tun suna yara, ba su girma ba kenan, ba su kai mataki na balaga ba, to su ne Allah zai tattale su a cikin aljanna domin irin waɗannan hidindimu. Suka ce kuma da yaran mushrikai waɗanda suka mutu suna yara, su mushrikan kenan, tunda ba riga an ɗora musu wani taklifi ko hukunci ko waɗansu ayyuka na shari'a ba, saboda haka an haife su ne dama akan fitra. Kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Ma'ana kowane yaro, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, akan haife shi akan hanya ta musulunci ne ingantacciya ta imani, illa iyaka kawai iyayen shi ne suke iya mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi mushriki, su suke karkatar da shi. Saboda haka kenan su ne aka tanada suke wannan hidima ga 'yan aljanna cikin aljanna. Amma magana mai mafi ƙarfi, wadda ike ita ce tafi ƙarfin dalili, shine waɗannan halittu yara Allah ya halicce su ne na musamman a cikin aljanna, ba su taɓa rayuwa a duniya ba. Allah ya tanade su ne saboda hidima kawai ga 'yan aljanna. Domin me? Idan yaran muminai ne da suka rasu, ai su ma ɗin sun rayu a duniya, kuma su ma ɗin suna buƙatar a yi musu hidima, kuma suna buƙatar nau'uka na abubuwa da 'yan aljanna ke buƙata da muka ambata. Kenan ai su ma ɗin ya kamata su shiga cikin waɗanda za a musu hidima ne. To kun ga wannan hujja da aka kawo tana da ƙarfi, kusan shine abin da manyan malamai suka tafi a kan shi. Daga cikinsu akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya yi bayani akan wannan a cikin littafin shi na Majmu'ul Fatawa. Muna fatan Allah ya samu dace. To akwai wata gaba ta gaba wadda ya kamata mu taɓa akan abin da ya shafi 'yan aljanna, wadda duk dai abubuwa ne na jin daɗin rayuwa, na nutsuwa, na abubuwan da suke buƙata a cikin aljanna. A cikin aljanna, hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Anas ɗan Malik cewa akwai kasuwa. Za mu yi mamaki mu ce, to ya za a yi kasuwa a cikin aljanna? To ai dama a yaushe muna faɗin cewa wato aljannan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tanade ta ne don ya biya wa bayan shi buƙata. Duk wani abu da za su yi tunani suna so, zai ajiye musu a ciki. Duk wani abu da kila za su iya tuna cewa sun amfana da shi kuma sun yi kai komo a cikin shi a duniya wanda yake yana burge su, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu shi a cikin aljanna domin dai ya ɗebe musu kewa, su ji cewa komai suna nan tare da shi, banda waɗannan abubuwa da dama barkatai da ba su ma san da shi ba, sai sun je aljannan ne za su gani. To hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati lasuqan ya'tunahu yawmal jumu'ah fatahubbu rihu shamal fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim fayazdaduna biha husnan wa jamala fayarji'una ila ahlihim وقد ازدادوا حسنا وجمالا فيقول لهم أهلوهم والله لقد ازددتم حسنا وجمالا فيقولون وأنتم والله قد ازددتم حسنا وجمالا. A taƙaice wannan hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai a cikin aljanna akwai wata kasuwa wanda 'yan aljanna Za su tafi wannan kasuwa a matsayin guri da za su dinga haɗuwa da 'yan uwansu 'yan aljanna, abokanansu da suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi ɗa'a, Allah ya saka musu da aljanna. Za su dinga haɗuwa da su a cikin aljanna a wannan guri, ya zama kamar wata mahaɗa ce za su je suna haɗuwa da junansu a wannan guri. Saboda haka suna cikin wannan yanayi a wannan kasuwa da ke cikin aljanna da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta kuma ya tanadar musu. Nan take kawai sai wata iska ta zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira ta rihu shamal, wata iska da ke zuwa daga ɓangaren arewa, arewaci kenan. Larabawa a yanayin zamantakewansu a kodayaushe da zarar sun ji iska da ta taho daga ɓangaren arewa, suna yin bishara ne, suna farin ciki, suna jin daɗi, saboda suna ɗaukan cewa iska ce wadda take ɗauke da alkhairai, wanda tana nufin za a samu girgije kuma a samu ruwan sama domin wato ƙasa ta yi kyau kuma a yi noma a samu abinci. Wannan iska takan zo ne daga ɓangaren Sham, Siriya kenan a yanzu, ƙasashen da suka shafi Falasɗin da Lebanon da kuma ita kanta Siriya a yanzu su ne ake ce ma Sham. Saboda haka wannan iskan nan ta ɓangaren arewa takan taho ne daga guraren ƙasar Sham. Yayin da ta taho misali guraren su Makka, Madina da sauran garuruwa na Laraba, to sukan ji daɗi, sukan gane cewa alamar ruwa ya taho kenan. Kaga magana da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Allah Maɗaukakin Sarki shine kan aiko iska domin ta zama bushara a gabanin zuwan rahamar Allah, ruwan sama kenan. Saboda haka ko a zamantakewa na Laraba, duk yanda suka ji alaman wannan iska rihu shamal, to sukan yi farin ciki saboda alkhairai ne ke zuwa kuma suna santa. To a cikin aljanna sai Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya tanada musu irin wannan iskan, sai ta zo tana bugun su, tana taɓa su, suna farin ciki. Da ta taɓa su wannan iskan nan sai ya kasance ta goge, ta taho a guje, ta goggoge su, sai ya kasance ta taɓa jikinsu da kuma fuskokinsu a cikin wannan kasuwa. Ana yin haka kenan sai ya kasance fayazdaduna husnan wa jamala, sai ya kasance fuskarsu da jikinsu ya ƙara kyau, ya ƙara zama gwanin ban sha'awa, yana sheƙi sakamakon wannan iska ta rahama da ke cikin aljanna da za ta taɓe su. To ana haka, bayan sun gama abin da za su yi a wannan guri, za su koma gidaje gurin iyalansu a cikin aljanna. Suna komawa nan take kawai iyalansu sai su ga, a'a, ai wannan mai gidana ne, gashi yadda ya dawo ya ƙara kyau, ya ƙara fari, ya ƙara sheƙi, dukkan wani abu na nutsuwa da jin daɗi ana gani. Ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, ga yanayin wato alama na haske na ni'ima tare da wannan mai gida nawa. Kawai sai su ce musu, wallahi qad izdadtum ba'dana husnan wa jamala. Iyalan sai su ce wallahi, ku duba ku gani, har da rantsuwa ma suke saboda yadda abin ya burge su da yadda suka ji wannan shi'urin a zuciyansu. Sai su ce wallahi muna rantsuwa da Allah, haƙiƙa kun ƙara kyau da kwarjini. Nan take su mazan da aka gaya musu haka, iyalan sun suka gaya musu, sai su ce a'a, to haka ne, to ai kuma ɗin da ba ku bi mu wancan gurin ba, kuma ɗin lallai kun ƙara kyau da kwarjini, kuma haka abin yake. Su ɗin suna gida, iyalan ba su bi su waccan kasuwar ba, iskar ba taɓe su ba, amma su kuma suna nan inda suke, Allah Maɗaukakin Sarki su ma ɗin ya haifar musu da wannan kyau da kwarjini da sheƙi wadda iyalansu 'yan aljanna sun gani kuma su ma sun sanar da su. A taƙaice 'yan uwa, wannan yana nuna kenan waccan kasuwar da suka je Allah ya tanada musu ita ne kuma ya sabbaba cewa wannan iskan ta zo ta taɓa fuskar su saboda su ji daɗi su yi farin ciki. Amma a ko'ina irin wannan kyau da wannan sheƙi akwai shi, tun daga matansu a gida ba su bi su ba, su ma sun mori irin wannan abubuwa. Muna fatan Allah ya samu dace. Sannan ko bayan abin da ya shafi kasuwa a cikin aljanna, akwai haɗuwa da zama na majalisi da 'yan aljanna suke yi. A ciki akwai wanda suke a wannan kasuwan da kuma sauran gurare a cikin aljanna da kuma ɗakunansu. Akwai yadda ƙila suke haɗuwa da wasu 'yan uwansu a waɗansu lokuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin haka. Mu je ga suratu wato Al-Hijr, a nan akwai labari a taƙaice. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah Maɗaukakin Sarki ya cire dukkan wani abu da ya shafi ƙyashi, gilli, baƙin ciki, hasada, Dukkan waɗannan abubuwa na rabo na shaidan Allah ya cire shi daga zukatan 'yan aljanna. Kafin ma ya cire su, a baya mun faɗi za a tsaya wata ƙantara, dukkan waɗannan abubuwan a cire su, kowa a bashi haƙƙin shi, a shiga ana 'yan uwa ala menene khuluqi rajulin wahid, haka za a shiga aljanna a ɗabi'a na mutum ɗaya, ɗabi'a mai kyau, kyakkyawan hali, haka za shiga aljanna. To yan aljanna bayan sun shiga suna kan gadajensu, suna fuskantar juna, fuskantar nan suna tattaunawa da junansu a cikin aljanna kenan. Mu je ga suratu Saffat. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari akan yan aljanna, yake cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, ko kuma fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamadinun, har zuwa ƙarshen aya. Wato 'yan aljanna suna labari tsakaninsu, suna labari, suna tuno duniya, yadda abubuwa suka wakana a duniya. Sai kawai sai su ce, wani daga cikinsu sai ya ce laqad kana li qarin, lallai ya ku yan uwana yan aljanna, na kasance fa ina da wani aboki, wani zamil ɗina, wani colleague ɗina, muna aiki da shi, muna al'amura tare. A lokacin a duniya yakan yi jayayya da ni, nakan kira shi zuwa ga imani, zuwa ga musulunci, amma yana bauɗewa, yana girman kai, yana gani yana kan gaskiya ne. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu innaka laminal musaddiqin. Sai ya dinga ce mun wai shin kai ɗin nan, sai shi kafirin kenan sai dinga ce ma mumini dan uwan shi, kai ka yadda yanzu akwai tashin kiyama? Ka yadda da gaske cewa za a zo a tashin kiyama wannan bayan mun mutu mun rudiddige za a tada mu a yi hisabi? A innaka laminal musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Bayan mun mutu mun zama turbaya, mun zama kashi, za a zo a sakanta mana akan ayyukan da muka yi? Yake faɗa musu. Sai kawai yake cewa hal antum muttali'un, ya ku yan uwana abokai na aljanna, ba ma ɗan leƙa ba ne mu duba mu gani ko za mu gan shi a wuta kenan? Fattala a fara'ahu fi sawa'il jahim, yana dubawa kawai sai ya gan shi a tsakiyar wuta, yana cikin azaba da kunci da bakin ciki da damuwa. Allah ya kiyaye mu. Yana ganin shi sai kawai yake gode wa Allah, yake cewa qala tallahi in kitta la turdin, ya kai wannan wanda muke tare da kai a duniya da can, hakika ka kusa ka batar da ni, da irin yadda kake ƙoƙarin jana zuwa ga kafirci, Allah ya tsare ni, ka kusa ka batar da ni. In kitta la turdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, ba dan ni'imar Allah Ubangiji na ba da na kasance cikin waɗanda za su zama, za a halartar da su, za a halarto da su ga wannan azaba da kake ciki, amma Allah ya kiyaye ni. Wannan kuma yan uwa yana nuna mana cewa duk yanda kai aiki na ƙwarai to ka gode wa Allah, ba wai da ƙarfinka ba ne, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah shine baka ikon yin haka. Dan aljanna ne ce walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Sai dan aljannan nan ya zo kuma yake tambaya, yake labari shi da yan uwan shin aljanna, yake cewa afama nahnu bimayyitin illa mautatana al'ula wa ma nahnu bimu'azzabin. Yanzu a ce irin yadda muke cikin aljannan nan, muke cikin ni'ima ba yankewa ba kakkauta, muna cikin farin ciki, a ce kuma ba za mu mutu ba har abada? Dan aljanna kenan yake tambayan yan uwan shi, yana jin daɗin wannan abu, ya san haka yake, amma yana ƙara tambayan su saboda abin yana ba shi sha'awa. Yake cewa wato in ban da wannan mutuwa ta farko da muka riga muka yi kafin mu zo lahira, a ce babu wata mutuwa? Yake tambayan su kenan. Lallai kam in haka ne an haye kenan, kuma an samu babban rabo. Lallai wannan babban rabo ne mabayyani wanda lallai lallai ya kamata mutum ya gode ma Allah, ya kamata ya zama wajibi ya gode ma Allah, ya ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yake cewa wato limithli hadha falyamalil amilun. Bayan sun gama wannan magana, malaman tafsiri suke cewa sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, bayan ya kawo mana labarin in aljanna tsakaninsu, sai yake cewa ga irin wannan sakamako da irin wannan ni'ima da irin wannan daraja da irin wannan ɗaukaka ne ya kamata duk wani mai aiki to ya dage ya yi aiki don ya samu irin waɗannan abubuwa. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ayyuka na ƙwarai, ka samu kasance cikin waɗanda za su samu irin waɗannan ni'imomi a cikin aljanna. Sannan akwai wani labarin shi ma tsakanin 'yan aljanna yasu yasu. Allah yake ba mu labari a cikin suratu At-Tur.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana azab as-samum, har zuwa ƙarshen aya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa 'yan aljanna yasu yasu suka fuskanci juna a kan gadajensu, mutaqabilin ɗin nan suka fuskanci juna suna tattaunawa a cikin aljanna a majalisunsu da guraren da suke zama na shaƙatawa, suke tambayan junansu. Bayan suna wannan tambayan nan suna tattaunawa tsakaninsu, sai kawai suke cewa qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Lallai haƙiƙa a rayuwar duniya mun kasance cikin iyalanmu, cikin zamantakewarmu, cikin gidajenmu, mun kasance muna zaune cikin tsoro. Mushfiqin ma'ana suna tsoron yanayin haɗuwarsu da Allah. Gashi suna bin Allah da gaske kuma suna mushi da'a don bayan Allah na ƙwarai ne, amma da ɗai ba su jin cewa aikin nan da suke shine zai hayar da su kuma shine zai shigar da su aljanna. Ma'ana yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna roƙon Allah ubangijinsu suna masu tsoron shi, tsoron azaba shi, sannan kuma suna masu sa rai, suna tsammanin samun rahama shi. Kuma wannan dama haka ake so, sifa ce ta muminai, sifa ce ta ƙwarai. Sun kasance fi ahlihim mushfiqin. An gane ko? Sai suke cewa famanna Allahu alaina wa qana azabas samum. Labarin da suke sai suke cewa sai Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa mai girman gaske, ya ba mu babban rabo muka samu wannan aljanna, sannan ya kare mu daga azaba ta assamum. Azabar samum, azaba ta wutar jahannama. Abin da ya sa aka kira ta da assamum saboda akwai wata irin iska mai zafin gaske wadda yake tana ɗauke da guba za ta dinga kawo hari, tana gogan 'yan wuta, ana azabtar da su da ita. Muna fatan Allah ya kiyaye mu. Saboda haka 'yan aljanna suke gode wa Allah saboda yadda ya tseratar da su daga wannan azaba ta assamum, ya sanya su a cikin aljanna maɗaukakiyar daraja. To har ila yau dai a cikin abubuwan da 'yan aljanna suke samu na garaɓasa na ni'ima cikin aljanna, lallai ne 'yan aljanna sukan yi waɗansu burace-burace. Dama sukan buƙaci abubuwa. Ayoyin Alƙur'ani sun nuna mana, sun zo daban-daban. Kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya lamunce musu cewa duk abin da suke so kawai za su same shi ne, kuma kaman an yi an gama ne, kaman kyaftawa ne da bismillah. Saboda haka wato a cikin aljannan nan Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce mana lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid, suna da duk abin da suke bukatan su samu, sannan Allah yana da ƙari zai ba su. A wata ayar yake cewa lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un, suna da 'ya'yan itatuwa nau'i nau'i a cikin aljanna, sannan kuma duk abin da ma suke neman a ce gashi ya zo musu, ko za su yi tunanin shi, ko za su ce a kawo, to zai zo musu. To 'yan aljanna a cikin aljanna sukan yi waɗansu burace-burace. Haka kurin mutum zai tuno wani abu da yake jin daɗin shi a duniya, sai ya ce to ina ma dai zai samu irin wannan abun a cikin aljanna. To a cikin hadisi ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mushi yadda. Abu Huraira yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna rajulan min ahli aljannati ista'dhana rabbahu fi zar'i faqala lahu alasta fima shi'ta qala bala walakin uhibbu az-zar' fabadhara fabadara at-tarfa nabatuhu wastiwa'uhu wastihsaduhu. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da sahabban shi suna tattaunawa, sai kasance akwai wani balaraban ƙauye ya zo wannan majalisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari akan yan aljanna da burace buracen su a cikin aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani dan aljanna haka kurin zai ce shi fa yana buƙatar ya kasance an ba shi dama ya yi noma ya shuka a cikin aljanna. Ta yi manomi ne a duniya, to kuma a cikin aljanna duk abin da kake so za ka same shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake ce mushi, ya kai wannan bawa nawa da kake so ka yi wannan shuka ka yi noma, shin a cikin aljanna ba kana da duk abin da kake nema ba kuma ka samu? Sai kawai yake cewa ya Ubangiji na, eh haka ne kuma na tabbatar, amma dai ni gaskiya ya Ubangiji na ina so in ɗan yi shuka. Shikenan ana haka kurin kamar kyaftawa da bismillah, sai kawai aka ba shi dama ya ɗan jefa wani ɗan itace da yake so ya shuka. Yana wannan gurin kawai bai yi aune ba, sai kawai ya ga wannan shukar ta huda ƙasa, A wannan lokacin har ta tsoro, a wannan lokacin ta yi girma, ta yi kyau, a wannan lokacin har already ma ta riga ta nuna, ta isa a ce ma za a tsinka a ci. Tana fitowa sai Allah Maɗaukakin Sarki yake ce ma wannan bawa nashi, yake ce mushi: "Dunaka ya na Adam, fa innahu la yushbi'uka shay." Ya kai ɗan Adam, ga abin da ka roƙa, domin dama kai a ɗabi'a ka tun a duniya, yadda aka halicce ka a duniya, babu wani abu da ke ƙosar da kai yake wadatar da kai. Saboda haka ga ta nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mushi. Saboda haka kuma bayan ta fito ɗin nan sai ta zamana fakana wato ka amsalil jibal, sai kasance ta fito ta zama kaman wato wani irin dutse mai girman gaske, wannan shukar tashi, wato fiye da yadda mutum yake tunanin irin shuka na duniya, sai kasance ta girma, tana da girman gaske kamar dutse. Aka ce to gashi nan an baka. To ana haka sai wannan balaraban ƙauyen da muka ambata yana wannan majalisi a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa: "Wallahi la tajiduhu illa qurashiyan aw ansariyan, fa innahum ashabu zar'i, wa amma nahnu falasna bi ashabi zar'in." Fa dhahika nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai wannan balaraban kawai sai yake cewa: "Kai, amma wannan mutum na aljanna da ya ce a bashi dama ya shuka, duk yanda aka yi, duk yanda aka yi, to ba ƙuraishe ne ko kuma mutumin Madina ne, dan su dama ma'abota shuka ne. Yan Madina akwai son dabino, su ma yan Maka suna son su yi shuka, saboda haka su ne, mu dama ba ruwanmu da wannan shuka din." Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi dariya akan wannan magana da yayi. Wannan yake nuna mana cewa wato a cikin aljanna mutum yakan samu duk abin da yake so. Kuma wannan yake nuna mana kenan ko da a gida kai manomi misali, tunda muna da mutanen manoma masu son noma a kodayaushe, to mutum za ku ga ko baya komai a gona, shi dai ya je ya huta a gurin. To idan ka je aljanna za ka iya samu haka. Kuma wannan yana nuna mana irin wasanni tsakanin manoma da makiyaya. Kun ga yana nuna kamar su mutanen ƙauye su sun fi son noma, sun fi son kiwo misali, tunda suna da raƙuma, amma 'yan birni su kuma sun fi son kiwo. To kun ga Fulani kenan da abin da ya shafi wato mahauta da wasanni da ke tsakaninsu. To ko a aljanna kila ma za ku iya samun daman haka idan kun yi aiki na ƙwarai, za ku iya samun haka a cikin aljanna. Muna fatan Allah ya datar da mu duniya da lahira. Kuma a nan ne wannan shiri namu na Gidan Aminci ya zo ƙarshe. Muna fatan abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Kuma ina ƙara godiya da jinjina ga hukumar wannan gidan TV na Wisal Hausa mai albarka da take yaɗa waɗannan shirye-shirye na addini, na ilmantarwa da faɗakarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. A madadin ni kaina da na gabatar wannan shiri da kuma ma'aikatansu, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.